Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu 'yan Najeriya da aka yanke wa hukuncin sun samu afuwa daga wajen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da aiwatar da ikon yafiya na shugaban kasa ga mutum 175 daga sassa daban-daban. Daga cikin mutanen da shugaba Tinubu ya yi wa afuwa har da fitaccen ɗan kishin ƙasa Herbert da tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja Major Janar Mamman Vesta mai ritaya. Jaridan Punch ta ce an tabbatar da afuwan ne a ranar Alhamis yayin taron majalisar koli na ƙasa da aka gudanar a Abuja. Amincewar ta zo ne bayan majalisar koli ta amince da takardar da babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya gabatar yayin taro da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Lateef Fagbemi, wadda ya gabatar da jerin sunayen a madadin shugaban ƙasa, ya bayyana cewa an samu sunayen ne daga rahoton kwamiti na musamman kan ikon yafiya, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Kwamitin ya duba batun afuwa da sassauci bisa tanadin kundin tsarin mulki. Ko da yake ba a fitar da cikakken sunayen waɗanda abin ya shafa ba, majiyoyi daga taron sun tabbatar da cewa fitattun mutane irin su Herbert da Mamman Vesta na cikin waɗanda aka yi wa afuwa. Herbert, wadda sanannen ɗan kishin ƙasa ne, an taɓa yanke masa hukunci har sau biyu a lokacin mulkin mallaka na Turawa Birtaniya. Daga cikin mutane 175 da aka yi wa afuwa, mutane 82 sun samu cikakkiyar afuwa, 65 an rage musu hukunci, yayin da hukuncin kisa na mutane bakwai da aka mayar da shi zuwa ɗaurin rai da rai. Sauran waɗanda aka yafe musu laifin sun haɗa da tsohon ɗan majalisa Faruk Lawal daga jihar Kano da ke da laifin wajen binciken badakaran tallafin man fetur. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya tabbatar da afuwar da shugaban ƙasa ya yi wa mutanen yayin zamansa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa. Uba Sani ya yaba da shugaba Tinubu kan afuwar da ya yi musu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.